Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Barka dai, bari ce barka dai.
Wannan furi
Nawa gare ka?
Sarki, wai me yasa kake son nuna a duniya cewa kai mai kuɗi?
In zan nuna abin da nake da shi ne irin wannan, sai a dinga ganin mu kamar yadda mawaƙa da 'yan fim ɗin Turai suke, ka fito da kuɗi ka kwanta a kai, ka yi waye, ka yi waye, shi ne.
Gaskiya ni ban yadda ban.
Sarki, ko za ka iya faɗa mana me da me ka mallaka a cikin shekarar nan?
Na canja mota.
Za a iya ɗauke maka nauyinta.
A ina ya samu miliyan 50, miliyan
Ku dakata, ku dakata. Ko za ku iya faɗa mana me amfanin dukiya?
Yawwa, ni abin da na ɗauka fariya shine in fito in ce na fi kowa.
Ga abin da ya kamata ka taimaki makocinka. Ya rage na ka bi gabas ko ka bi yamma.
Ƙwarai kuwa.
Zan iya baka miliyan 150 ko 200.
Ban ce na fi ba, amma ba za ka fi ni ba.
Me hakan yake nufi?
Nake ba da kuɗi a yi fim. Ni nake ba da kuɗi a yi waƙa.
Faɗa yake kawai.
Wai sarki, me yasa kake?
Shekaran sano yana waƙa, shekara ta nawa ina waƙa.
Wai me yasa ba kwa son zama inuwa ɗaya? Mu fa sulhu muka zo.
Na yi alƙawarin ba zan ƙara magana daga wannan akan Dauda ba.
Ke giya siyasa, dai siyasa ce.
Me isa mutane in ka faɗi gaskiya sai a ƙaryata ka?
Rabu da shi, muna jin ka, me ya haɗa ku?
Na manta menene ma ya sa abin ya faru ne ba.
Ni ai problem ni bana gaba da kowa.
Ban maganan nan kawai.
To masha Allah, kenan za ku iya daidaita kanku.
Ana cewa ina da girman kai.
Mutane da yawa haka suke gani.
Kuma na lura da wannan abin.
Wannan kuma tsakaninka da ubangijinka.
Wannan fa ya tsane ni.